أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ina mana barka da sallah, wato barka da shigowa wannan ainihin cibiya mai albarka, wato As-Salafi Islamic Medicine Center, wanda ainihin insha Allahu yau za mu ci gaba da ainihin bayanin da muka fara a wancan sati. Mun fara bayani dangane da ainihin karin ni'ima na amarya, wanda ainihin ba mu kammala ba. A yau za mu ɗora daga inda muka siya, daga inda muka tsaya za mu ainihin ɗora. Kada dai mu manta akan cewa wato wannan cibiya mai albarka a Salafi Islamic Medicine Center, muna ainihin hada magunguna da kuma mayuka na shafawa da na kuma gashi da sauransu. Sannan muna maraba da dukkan waɗanda suke son su yi aiki da mu, wato mu fitar musu da ainihin man gashi ko man shafawa ko ta ni'ima ko na menene wanda suke buƙata. Insha Allahu idan suka tuntube mu, ya zanto muna ainihin fitar da irin abin da suke buƙata, insha Allahu sai mu yarjejeniya mu fitar musu. Kamin mu ci gaba da wannan bayani na karin ni'ima na amarya, a wannan cibiya mai albarka tana kan YouTube, sannan muna da ainihin shafi na website. Dangane da waɗanda za su biyo mu ta YouTube, idan an shiga YouTube kada a manta akwai inda aka rubuta subscribe ta a sama ta ɓangaren dama. Farkon abin da za ki fara yi ko abin da za ka fara yi shine ka danna ainihin subscribe. Babu shakka wannan subscribe yana da matuƙar muhimmanci, da shi muke iya gane adadin mutanen da suke follow dinmu insha Allahu. A karkashinsa akwai wata kararrawa da ainihin za a danna. Amfanin wannan kararrawan shine duk sa'an da muka sanya sabuwar bidiyo za ka ji ko za ki ji wayanki ya yi ƙara. Abin nufin sabuwar bidiyo ya shigo kenan, maimako bidiyon ya zo ya yi kwanaki ko watanni ba ki sani ba ko ba ka sani ba. Kada mu bata wa juna lokaci a wurin wato sauraron wannan bidiyo ko sauraron wannan karatu. Za mu dora daga inda muka tsaya a wancan sati dangane da ainihin wato wannan maudu'i. Kamar yadda muka yi bayani a wancan sati shine wannan hadidin yana motsa ainihin sha'awa ƙwarai da gaske, yana motsa ainihin sha'awa ƙwarai da gaske. An fi so a yi wannan hadin kwana ɗaya kafin a kai amarya. Wannan hadidin kwana ɗaya kafin a kai amarya, wato za ta sha maganin ko ainihin bayan an hada din za ta sha shi, sannan ana tana sha ana kai ta. Wata idan da daddare ne za a kai ta, to za ta sha shi da safe ko da rana, da daddare za a kai ta. Idan da safe ne za a kai ta, to cikin dare sai ta sha ta kwana da shi, kamin da safe ya ratsa jikinta. Amarya ake bukatan ta sha, mara miji baya halatta ainihin ta yi amfani da shi. Sannan babu laifi ga ainihin wacce take da ainihin wato uwar gida kenan, babu laifi tana iya amfani da shi, amma idan ya zanto mai gidan nata baya gida, to baya halatta ta yi amfani da shi saboda ƙarfin maganin. Saboda ƙarfin maganin yana motsa sha'awa ƙwarai da gaske. Abubuwan da ake buƙata a wurin hada wannan magani, na farko ana bukatan garin alkama. Ana bukatan garin alkama. Na biyu ana bukatan garin sha'ir. Sha'ir nau'i ne na alkama. Nau'i ne na alkama. Idan kin shiga kasuwa wurin 'yan koli ko kuma Islamic Medicine Center, a duk inda kike Islamic chemist, haka dai inda aka yi da magunguna na musulunci, kice kina bukatan sha'ir, In Allah yarda za ainihin za su baki wani nau'i ne na alkama. Na uku, za ki buƙaci garin farar shinkafa, wato farar shinkafa za a samu sai a nike shi, a nike shi ya zama fauda misali. Sannan na huɗu, a samu garin nikakken dabino. Idan kika je Islamic chemist za ki samu. Idan ba a samu ba, ki siya dabinon ki, ki nika da kanki ya koma gari insha Allahu. Sa'an nan na biyar, sai ki samu nonon akuya. Wa'annan abubuwa guda biyar su ne abubuwan da ake buƙata a wurin hada irin wannan magani na ƙarin ni'ima. Yadda za a yi amfani da shi, waɗannan guda biyar din. Idan an hada wannan hadidin tare da nonon akuya, sai a bar shi. Za a wato abin da nake nufi shine za a hada waɗannan abubuwan nan baki ɗaya guda biyar baki ɗaya, har da nonon akuya din, a samu mazubi sai a zuba su gabaki ɗaya tare da nonon akuya din, sai a bar shi har tsawon kwana 3. Har tsawon kwana 3, abin nufin sauran kwana 4 da yin aure, wato da daura aure din, sai a hada shi. Kin ga yayi kwana 3 kenan, washe gari daurin aure. Wannan yadda ake bukatarsa kenan. Wato sannan a tafasa shi. Bayan kwana 3 din za a tafasa shi ne, ba haka kawai za a sha shi ba. Za a dora shi akan wuta a tafasa wannan hadidin tare da nonon akuya din. Bayan an tafasa shi kamar kimanin minti 5 zuwa minti 10, sai a sauke idan huce. Daga nan a ranar farkon da za a kai ta din, ana buƙatar ta sha ƙaramin kofi. Misali, mu ɗauko wani kofi a nan mu ainihin nuna mana kamar wannan kofi din ya isa cikin wannan, ta sha cikin wannan guda ɗaya a ranar farkon kenan da za a kai ta gidan wato ainihin mijinta. Mun ga dai yadda ainihin kofin yake, to da shi za a yi amfani insha Allahu kwatankwacinsa a sai ta sha. Idan ta sha, ya zanto ranar da ta sha din ba za ta kwana gidan iyayenta ba, za ta kwana gidan mijinta ne. In ba haka ba zai dame ta ƙwarai da gaske. Haka nan ita uwar gida za ta iya amfani da shi kamar yadda muka yi bayani a baya, amma sai idan mai gidan yana nan. Idan baya nan, kada ki yi amfani da shi. To abin da muke son a gane, wa'annan abubuwa guda biyar din da muka yi bayani a kansa shine bayan ya yi kwana 3 sai a ɗora akan wuta a tafasa shi. Wutan ya zanto mara ƙarfi, ya zanto mara ƙarfi, ya yi minti 5 zuwa minti 10, sannan a sauke, sai a fara, sai ta sha, sannan ainihin a kai ta. Ragowa din sai a sanya mata shi wani roba ko wani mai roba mai marfi, sai a ajiye mata. A duk sa'an da take da bukatansa tana shansa, a duk sa'an da take da bukatansa tana shansa. Wannan hadi din duk macen da ta yi amfani da shi, wallahi wallahi sai ta ba da labari, sai ta ba da labari. Wannan hadidin yana da ƙarfin gaske, yana da ƙarfin gaske. Shi yasa muke ainihin maimaita bayani din. Kada amarya ta sha ba a kai ta gidan mijinta ba, kada uwar gida ta sha mai gidanta baya gida, domin za a iya samun matsala. Wannan shine ainihin abin da ya kamata mu gane. A ƙarshe muna masu ainihin farin cikin yi mana bayani dangane da a shafin da muka buɗe, wanda ainihin da izinin Allah a nan gaba insha Allahu za mu samu karuwa ƙwarai da gaske a cikin wannan shafi din. Wanda wannan shafi din ta website da muka buɗe, mun buɗe shi ne saboda matan aure, mun buɗe shi ne saboda ainihin matan aure waɗanda za su karu. Kamin mu ci gaba, muna ba ku haƙuri na ainihin disashewan hoto. NEPA ne suka ɗauke mana wuta a yanzu. Mun san abubuwan mu ta ainihin Najeriya sai a hankali. A wannan shafi da muka buɗe, wato ta yanan gizo, Ga dukkan wato wacce take bukatan karin bayani akan duk wani bayani na magani da ya shafi mata, da ya shafi ainihin ciwon kansa, stroke da sauran diabetes, typhoid, malaria, hypertension da sauransu, duk wata cuta ne, da izinin Allah gwargwadon binciken da muka yi mun sanya shi a cikin wannan shafi din. Muna da rubutaccen rubutu, muna da kuma ta bidiyo, kuma da Hausa muka yi, wadda idan kika shiga za ki iya karanta kuma ki fahimce shi. Wannan shafin shine kamar haka: www.asalafiislamicmedicinecenter.blogspot.com. Za ku ga ainihin wato za ku gan shi a rubuce akan screen. Yadda kuka gan shi a rubuce akan screen din, haka za ku ɗauka ku rubuta shi, sai ku yi searching, insha Allah zai buɗe muku, za ku ga a rubuce a Salafi Islamic Medicine Center. Sannan shafinmu na YouTube, ɓangaren YouTube kuma, idan kina bukatan shiga, kana bukatan shiga shafinmu na YouTube, sai ka rubuta www.youtube.com/cc/Asalafi Islamic Medicine Center. Shi ma za ku gashi a rubuce insha Allahu ta'ala. Waɗanda suke bukatan kiran mu kai tsaye ko kuma ta ainihin WhatsApp ko Telegram da sauransu, duk muna nan akan, muna kan WhatsApp, muna kan Facebook, muna kan Telegram, muna kan Instagram, duk muna kan waɗannan. Idan ana buƙatar mu ana iya samun mu. Ga namban da ake samun mu akan WhatsApp da kuma ainihin Telegram. Na farko shine 070 164 33 33 3. Wannan za ku same mu akan WhatsApp dinmu. Sannan 070 39 62 00 00. Wannan za ku same mu akan WhatsApp da kuma Telegram. Waɗanda suke wajen Najeriya, idan kamin ku sa ainihin namban za ku sa shi +234, +234, zero farko za ku cire, sai ku sa ainihin 70 164 33 33, ko kuma +2 234 70 3962 0000. Za ku gan shi kuma a rubuce akan wato screen din naku, wanda ainihin kuna iya ɗauka ku tuntube mu. Ga masu buƙata a hada musu magani, ga masu bukatan siyan magani, dukkan ku kuna iya tuntuba mu insha Allahu. Za mu yarjejeniya in ya so mu hada muku maganin da kuke buƙata, ku sanya ainihin stikan wato stikan kamfanin ku a kai, ba tare da mun sanya ainihin tamu stika ba, tunda ainihin ko kuka buƙaci muka hada muku. Amma waɗanda suke buƙatar wanda mu muka fitar, muna da irin Vaseline na musulunci wanda muka hada shi da magunguna ta musulunci na wato Vaseline. Muna da kuma ainihin man shafawa, skin lightening cream. Sannan muna da ainihin kuma man gashi, super hair cream, don muna da su a kala-kala. Daka duk wanda ainihin wato ainihin suke bukatan wanda muka fitar, alhamdulillahi muna da su. Man gashi muna da babba, muna da ƙarami. Sannan muna da ainihin skin lightening cream ɗin na man shafawa da sauransu. Su kuma na ainihin muna da su kala-kala, muna da su matakai babba da ƙarami. Sannan muna da Vaseline, muna da babba da ƙarami. Sannan muna da magungunan da suka shafi iskokai wanda suke karya wato logon shaidanu aljanu, irin wato back to sender, akwai na mansa, akwai kuma na hayakinsa. Sannan muna da ainihin wato maganin wanda yake karya ko ya kashe jinnu ma gaba ɗaya, harikul jinni. Muna kashe harikul jinni, yana nan bayana a baya, harikul jinni. Sannan muna da wanda kuma yake yakansu ya kuma kai su la'ira da izinin Ubangiji, da izinin Ubangiji. Jinnu ba sa iya jure masa, irin su wato ilajul jinni wa sihir. Wannan shine wanda da ke bayana a yanzu haka. Muna da Nuru Shifa, shi ma gashi a kasan nan. Muna da su gasa Asarumul Maslul, dukansu a baya insha Allah. Akwai waɗanda kuma ba sa a nan A bayan sai dai insha Allahu ba su buƙata, muna maraba da su a dare da rana 24 hours insha Allah, ko 24/7 insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.